A to, al'amarin duniya da kuke ji kuna gani, yan uwa, ita rigima a kwance take. Me na ce? Rigima a kwance take. Billahi lazi, duk wanda ya mun kankara sai ne mai na itace. Wannan bidiyon zan yi shi ne akan Khadija mai bakin kiss. Khadija mai bakin kiss, Allah ya sa ki ga bidiyo na kuma ki fahimci abu. Ke da kin ga, ke da kin ke ko wallahi a kashe kika ga mushen kura, kin can ya wuce Allah sarki. Kuma ke da kin gani kin san ba kala tsoro ba ne ba. Dan Katsinawa ne ni fa gaba da baya, jikan Kanawan Dawa. Eh mana, ga sani ga shagala ƙauren mata. Abin da yasa zan yi miki magana, gwara in miki gargaɗi, in ja miki kunne, saboda Khadija mai bakin kiss, da an zo ana miki magana sai ki so maka mutane wai tallan menene, man fawa yake ko menene. To lafiya launi ke ta. Abin da yasa na ce zan miki magana, Khadija, kin yaudare ni, kin damfare ni, kin cuce ni, kin cutar da ɗan mutane, so kike ki sheƙe ni. To dalili na na yin wannan bidiyon, wani shahararren fim ne na ce bara na kawo muku tallashi mai suna Kotun Masoya, mai suna Kotun Masoya. Ni da Khadija mai bakin kiss, abin da nake so gane, akwai tsohuwar soyayya a da. Daga ta ce in yi Ramadan basket, na ce ba zan iya ba dan ban gaji asara ba, shikenan soyayya ta lalace. To da na je na kalli trailer wannan fim ɗin mai suna Kotun Soyayya, Kotun Masoya, na ce gaskiya ya kamata in dawo da ke, ki dawo ta gidana, ai faka faka, ai hayya, ai magana auren nan. So ƴan uwa, abin da nake so muku magana a wannan fim ɗin mai suna Kotun Masoya, za a so masu kashi daga ranar Asabar mai zuwa, wanda daidai da 6 ga wannan wata da muke ciki, 6 ga wannan wata da muke ciki, za a so mu haska muku wannan fim ɗin a YouTube channel mai suna Kotun Soyayya. Wannan fim ne mai matuƙar ƙayatarwa, yana bayani sosai, musamman masoya da shin kuna soyayya ku ne, soyayya ta lalace, akwai soyayya ta ɗanyi baya baya ko ta haɗe, akwai good relationship da understanding. So idan kuka je kuka kalli Kotun Soyayya, kuma ni abin da ma fi burge ni da wannan fim ɗin, ko da a ce kai baka harkar fim, ke baki harkar fim, sun buɗe wani manhaja wanda a cikin comment section zaka nuna masu interest a ciki. So wannan da kai magana, ma'ana kana so ka shiga, to za a haɗa maka ɗan ƙwarya-ƙwaryar naka wanda za ka je da ku da sauran mutane a yi cikakken bayani, a ɗauke ka kai ma a haska duniya ta gani. In dai haka tabbata cewa ka zo da wasu duk cikakku na detail wanda daga gidanku ba za a samu matsalar je ka ka dawo ba. Kai da ƴan da kai da ke da ni da ku da Allah mu garzaya mu haɗe a wannan YouTube channel mai suna Kotun Soyayya. Ina muku fatan alkai.
Ke take fal da fatan tsiya ga wannan auren namu, kuma babu abin da za ta gano ya faru face alkhairi.
Ba abin da zai faɗa in ba kame-kame ba.
Ke har kin yanke hukunci kenan?
Ai ko ni aka bai wa alƙalanci, zan yanke hukunci na cikin sauƙi.
A ina, ba za ki iya alƙalanci ba.
Amma kafin na faɗa muku mai ta faɗa, ina so ku sani kan cewa Batula tana da saurayin da take matuƙar so. Ana haka sai ya samu scholarship na zuwa karatu ƙasar waje, Uganda. Shekara 5 zai yi a Uganda. So sai iyayenta suka ga cewa ba za su bar ta tsawon shekara 5 ba su yi mata aure ba.
Wannan labarin kirkirarre ne saboda ya raina muwa masu kallo hankali. Ban taɓa yin wani saurayi mai suna Auwalu ba. Ban taɓa yin wani saurayi da ya tafi karatu ba, balle na ce.
Kotun soyayya,